Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na biyu. Ki mun shiru munafuka kawai. Sai na yi maganin ki in kina min haka. Ke mai bakin hali ko? Sai na hora ki, ya faɗa yana tashi. Kayan jikinsa ya cire daga shi sai gajeren wando, ya kwanta kan three-seater yana faɗin, "Oya, ki zo ki danna min jikina." Cikin takogi yake kamar zai fashe tsabar yunwa, domin banda drugs ɗin da Sunoha suka ɗura mata babu abin da ta sa cikinta. Haka ta tashi ta kama yi masa danna, ta riƙe ƙafafunsa tana dannawa, jin yatsansa babba kawai ta a cikin bakinta. Da ya ji ta tsaya, cikin tsawa ya ce, "Ki ci gaba da min danna, kuma kina tsotson yatsana da ke bakinki." Haka ya dinga ƙara hankaɗa mata yatsan cikin baki kamar za ta yi amai. Aman baya da ta iya, haka ta ci gaba. Ya jiyo da ƙirjinsa yana kallonta ya ce, "Oya, ki bar ƙafar nan yanzu, ki zo kina tsotsar nan." Ya ƙarasa maganar yana nuna kan ƙirjinsa. Haka ta dawo ta durƙusa da kanta, ta sa bakinta ƙirjinsa tana tsotsa. In ta tsotsi gefe ɗaya sai ya karkace ta ƙara tsotson ɗaya gefen. Can kuma ya tashi ya cire gajeren wandonsa gaba ɗaya yana nuna mata gabansa ta tsotsa. Haka ta sa baki ta fara tsotsa, yana ƙara buɗewa yana cizon yatsa. Ita kuwa rufe idanunta tai tana kakarin yunƙurin amai wanda babu abin da ke shirin fita daga bakinta, kasancewar babu komai a ciki. Shi kuwa ƙara tura ta yake yana ƙara sa abin na shigewa bakinta, yana wani irin gurnani da surutai. Ta gaji, banda haki da nishin wahala babu abin da take. Knocking ɗin da ya ji ana yi a ƙofa ya sa shi saurin dawowa hayyacinsa. A gaggauce ya tashi ya mai da ƙaramin gajeren wandonsa da rigar jikinsa, sannan ya ɗaga ta ya zaunar kan kujera. Da sauri ya shiga kicin ya ɗauko mata abinci ya miƙa mata, ya ɗauki tsumma ya goge mata jinin da ya fito a bakinta. Daidai fuskar ta ya je yana shaƙo gashin kanta ya ce, "In kika kuskura kika nuna wani yanayin damuwa, in suka shigo sai na miki abin da ba kya zato, kin san halina." Ya sake ta sannan ya ƙara gyara jikinsa yana sakin murmushi ya je ya buɗe ƙofar. "Ah, kun dawo? Welcome." Amsa dukkansu suka yi da "Thank you", su ma suna sake masa murmushi. Zama dukkansu suka yi su ma a falon. Mom da ta ce, "Gaskiya na gaji yau kam over, ina so in huta." Zaid ya ƙarasa kusa da DJ ya ɗiba abincin yana bata kafin ya ce, "Why not ku je ku yi wanka sai ku zo ku ci abincin?" Daddyn ta ya ce, "Kuma fa haka ne, ka kawo shawara Zaid." Ya tashi yana shafar kan Dija. "Hi little princess, ba magana ne?" Wani murmushin dole Dija ta ƙaƙaro kawai. Zaid ya ce, "Daughter ba ta jin daɗi yau, gashi ba su tashi da wuri daga makaranta ba. So nake ta ci abinci ta yi wanka sai in motsa mata jikinta da ɗan ji ƙarfi." Mom ta ce, "Kai kake ƙara shagwaɓa ta ai, daga zuwa school ta dawo ba aikin da ta yi sai a ce ba ta da lafiya. Aiki ya ganka Zaid." Ita ma ta faɗa tana bin Dad Dija ciki. Yana juyawa ya ga duk sun shige, rankwashi ya kafa Dija a kai, tsabar azaba sai da ta fara hawaye. Ya ce, "Munafuka algunguma, kina so su gane da wani abu ko? Maza tashi mu je ki yi wanka." Hannun ta rufe da fuska ta tashi ya bi ta har ɗaki. Za ta fara wanka da ruwan zafi ya hana ta, haka dole ta wanke jikinta da ruwan sanyi yana gani. Ta fito ta sa kaya, sannan ya kalle ta ya ce, "In muka fita biki saki fuskar ki ba, za ki sani yanzu kam." Ya durƙusa ta hau bayansa ya ɗauke ta suka koma falo. Tarar da su mominta suka yi suna hira suna cin abinci, daddyn ta ya ce, "Ah, yar gatan uncle, har da goyo?" Zaid ya aje ta a hankali kan kujera yana, "Tunda ba ta da lafiya, ai dole yau in yi jinya kan, ko daughter?" Ta yi murmushi tana girgiza kai alamar e. Yana shafa mata baya a hankali ya ce, "Yauwa, yanzu me kike so? Ko da akwai abin da kike so mu je in siyo miki, ko ice cream?" Dija ta ce, "A'a." Kala mata haraye ta gefen ido kafin ya kalli iyayen nata yana murmushi ya ce, "Za ki sha ice cream da chocolate ko? Oya, bari in ɗauko mota mu je, ko da yake ma hau bayan mu je." Ya durƙusa ta ƙara hawa bayan. Ya ce, "Me kuke so a siyo muku?"
Da fara'a su dukkansu suka amsa da babu komai. Mun tsananta yayi sai da ta ɗan firgita, sannan ta ƙara sakin fuskar dole ta ce, "Bye bye mommy, bye daddy, sai mun dawo." Tana gama faɗa ɗigon jini ya sauko daga jikinta, dukkansu idanunsu a kai. Da sauri mommy ta ce, "Menene yake faruwa? Me faru Dija?" Cikin sauri Zaid ya ce, "Wayyo Allah, menene daughter? Me ya same ki?" Dija ta ce, "Ba komai, ina lafiya." Sai a lokacin daddyn ta yi magana, "Period ɗinta ne ya zo mana, kun tsaya kuna mata wasu tambayoyi." Zaid ya ce, "Oh yes, haka ne, alright daughter. Oya, maza je ki saka pad ki dawo sai mu tafi." Shi ne ma ya sa mata zazzaɓi a shi. Dija dai bata ce musu komai ba, haka ta nufi ɗakinta. Tana shiga toilet ɗin ta ƙasa, banda kuka da shashsheka babu abin da take. Ta sa hannu ta toshe kar a ji sautin. Hankalinta a tashe yake domin ta san tun da ya tsiro da maganar fitan nan da akwai abin da ya shirya. Shirin da suka ji bata fito ba ya sa shi zuwa ɗakin, tana jin knocking ɗinsa. Da sauri ta goge hawayen fuskarta ta wanke jikinta. Pad ɗin mata ta babu, haka ya sa ta ninka tsumma ta sa. Cikin gaggawa ta ƙara wanke fuskarta kafin ta canza kaya. Tana buɗe ƙofar wani murmushin mugunta ya sake mata. Ta sunkuyar da kanta. Shi ko riƙe mata hannu ya suka fita. Tare suka yi wa su momin ta sallama kafin su fice. Har da buɗe mata gaban mota ta shiga. Daga cikin ɗaki daddyn tana kallon su ta window ya ce, "Gaskiya Zaid na ƙoƙari akan yarinyar nan. Baya gajiya, komai nata fa shi ne, ba ga school fees ɗinta ba, komai ma da ya shafi rayuwarta. Ina farin ciki sosai da kasancewarsa sirikina, mutumin kirki." Murmushi tai ta ce, "Dija ta yi sa'ar uncle na musamman, amma wani lokacin sai ta dinga yin abu kamar ba ta son ganin shi." Dafa mata kafaɗa daddy ya yi kafin ya ce, "Don't mind her. Yarinta ce, kin san yara wani zubin sai a hankali, ba sa gane mai ƙaunarsa sai sun girma. Kin ga bara na je na kwanta na huta." Ya faɗa yana shigewa bedroom. Ita ma ta bi bayansa tana, "Ni ma kwanciyar zan yi." Tana shiga cikin motar ta zauna seat da ya daka mata wata tsawa. Ba ta san lokacin da ta durƙusa ƙasa jikinta na rawa ba. Zaid ya ce, "Ƙazamiyar banza, ko kunyar zaman min akan kujera biki ji ba ko?" Ya cafko hannuwanta biyu kamar zai ɓalla kafin ya ci gaba da magana. "Ke munafuka, shine ba za ki sa pad ba sai kin nuna musu wani jini na fita a jikinki ko? Na sani sarai da gangan kika yi, bakar munafuka. Sai na yi maganin ki, yau za ki ga yadda ake munafurci. Wawiya ƙazamiyar banza kawai. Maza tashi ki koma baya, kuma bayan ma kar ki zauna min akan kujera, ki tsugunna." Tana hawaye haka ta tashi ta kutsa jikinta bayan motar ta tsugunna. Ta juya ya kalle ta a bayan ma sai saki tsaki ya ja motar. Suna fita daga area ɗin gidansu ya fito ya buɗe ƙofar ya janyo ta kamar tinkiya, ya buɗe boot ɗin bayan mota ya jefa ta sannan ya rufe. Ga duhun dare ga na bayan mota, ga shi ko iska ba ta shaƙa, kuma ba abin ta yi kuka ba, aji muryar ta ya ƙara gana mata azaba. Yana koma cikin motar kai tsaye hotel ya nufa. Ya buɗe mata bayan motar ta fito, ya ba ta tissue ta goge hawayen da ya ɓata mata fuska. Sannan ya mika mata wasu irin ƙananan kaya, riga iya ƙirji da ƙaramin siket. Share-share dukka ana ganin komai na jikinta. Ya zare tsumman da ta sa ya jefar gefe suka shiga room 9. Wasu turawa ne guda biyu zaune a ɗakin, suna ganin Yazid suka tashi suna dariya. Bayan sun gaisa ya riko hannun Dija ya ja ta ciki ita ma. Suna ganin ta sai da numfashinsu ya tsaya na sakan. Duka binta da kallo suka fara daga sama har ƙasa. Ɗayan bai san lokacin da ya fara zubar da yawu ba, tamkar ya ga gasasshiyar kaza. Ƙasar rufe baki suka yi duka, Zaid ya ce, "Kun dai ganta ko? Daga waje ma kaɗai mutum ya kalle ta ya san cikakkiyar mace ce wacce kowanne namiji zai iya sha'awar kasancewa da ita. Don haka farashinta na musamman ne in dai kuna son buƙatar ku ta biya yadda ya kamata. Ka ganta nan tana da daɗin sha'ani sosai a gado." Janye ta Daniel ya da sauri zuwa jikinsa yana faɗa, "Wannan ko baka faɗa ba ai za ta yi daɗi sosai. Ni da Rafil ma zai bar min ita yau da na ji daɗi." Ya faɗa yana rungume ta gam a jikinsa. "A'a, ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Ta ya za ka ce in haƙura? Ai sai dai duk mu yi yadda ya samu, ko kuma ya bar mana ita ta kwana. Ko.
Ko nawa yake so za mu biya, ko ya ka ce? Rafil ya faɗa. Zed ya ce, a'a, akwai matsala, duk abin da za ku yi dai ku yi a daren nan. In na ƙara samun dama na dawo muku da ita, amma ban da kwana. Kallon juna suka yi, suka yi magana da ido kafin Daniel ya ce, shikenan, yanzu ka iya tafiya, in mun kammala za mu ma magana. Zed ya miƙa hannu yana, cash and carry. Kun san dai ba zan taɓa gangancin barin muku ita ba babu kuɗi. Dariya Rafil yana faɗin, ido a kuɗi, kai kan ba za ka taɓa canzawa ba. Ban san ina za ka kai kuɗi ba, duk wanda ka tara bai ishe ka ba. Ya ƙarasa maganar yana miƙa masa bandar ɗin kuɗi. Karɓa yana dariya ce, ba za ku gane ba ne ai. Ya ƙarasa maganar yana rufe musu ƙofar ɗakin. Yana fita dukkan su kai kan Dija tamkar zakuna. Ganin tana motsin da za ta iya ba su matsala, Daniel ya ɗora mata giya, kasancewar babba ce mai saurin bugarwa, tuni ta fice a hayyacinta. Su kuwa suka ci gaba da gashin su yadda ran suke so. In wani ya yi sama sai wani ya ƙasa. Tamkar inji haka suka maida ta, a ƙarshe ma suka haike mata dukkansu su biyu. Duk ta fita a hayyacinta da ba za ta iya komai na ƙwatar kanta ba, hawaye ke ambaliya kawai daga fuskarta. Farin ciki suke su kuwa sai washe baki suke, abin nema ya samu. A ƙarfe 2n dare suna kanta, Zaid tun yana kiransa a waya har ya gaji ya je nokin ƙofar ɗakin. Sai ƙarfe 2:30 kafin Rafil ya je ya buɗe ƙofar. Cikin fushi Zaid ya ce, amma na faɗa muku za mu koma gida. Kuna son ja min matsala? Rafil ya dafa shi yana, haba my guy, wannan yarinyar ce fa bata ishe mu ba. Yarinyar nan ta yi, akwai testing yadda ya kamata. Ba yadda za a yi ma kawai ka bar mini ita ne duka? Zaid ya ce, ka shirya ba da rabin dukiyarka kenan. Duk maganan nan da suke, shi Daniel bai ma tashi akan Dija ba, har lokacin yana ci gaba da shagalinsa ne. Rafil ya yi dariya, ko maya ne dai, gaskiya za mu tattauna. Zaid ya je ya janye Dija daga jikin Daniel yana, haba, ya isa mana, tafiya za mu yi, in kuna so ku ƙara yin booking da kuɗaɗe masu yawa sai ta zo ta kwanan muku ma. Tsaki Daniel yayi, ni wallahi ban gaji ba fa. Wannan ni aka bar min ita, zan iya wuni in kwana a kanta. Ya tallafe kan Dija a jikinsa ya fita da ita ya sa ta mota. Tun tana surutai har ta gaji ta yi shiru. Wata ƙwaya ya sa mata a baki, cikin mintuna kaɗan kafin su isa gida ta dawo hayyacinta. Ya ce, kin ga duk abin nan da ya faru? In kika kuskura na ji labari a bakin wani ko wata, sai na kashe ki, ko kuma kika bari aka gane. Ga askirin nan da chocolate a cikin nan na siyo. In kin so ki sha, in kin so ki bari, amma dai su muka je siyowa. Babu wata magana bayan nan ya gurga mata leda. Da suka koma gida ma sai da ya tabbatar duk sun yi barci ba kowa ya tura ta cikin ɗakinta. Tana buɗe gabanta ta ga duk fatar wajen ya tsatsage tsabar wahala. Ga wani jini ma na daban da ke fita. Cikinta ya mata tsami ta ko'ina, kasa kwanciya ta yi a kan gadon ta gwada yin rubda ciki, amma hakan ma raɗaɗi ya sa ta gagara ko da rufe idanu bare ta rintsa. Har asuba ta yi ta kasa samun sukuni, sai dai daga can ta yi nan, daga nan ta yi can. Hawaye kuwa ya gagara kafewa daga idanunta, wanda ya kasance a kullum cikin yi take. Dija kyakkyawa ce ajin farko, farasol, duk da zamantowar ta ƙaramar yarinya mai ƙarancin shekara a yanzu, amma babu namijin da zai kalle ta sau ɗaya kau da ido. Tana da sura daga sama har ƙasa, kuma tana da matsakaicin jiki daidai wanda ba za a sa ta a sahun masu ƙiba ba, haka kuma ba za a sa ta sahun ramammu ba. Haka kuma uwa uba tana da idanu, ga ƙaramin baki da hancinta daidai misali. Abin da ya ƙara bayyanar da asalin surarta cikin sauri, ɗabi'ar da uncle ɗinta ke mata wanda ta ƙarfi da yaji sai da ya zamar da ita cikakkiyar 'ya mace tun kafin lokacin ta yi. Da sassafe shiga ɗakinta cikin ɗaga murya yana faɗin, "Morning, little princess, ina fatan kin dai yi wanka. Ki zo ki yi breakfast domin yau so nake na yi dropping ɗinki school da kaina." Ya ƙarasa maganar yana zare mata ido. Gabanta ne ya fara dukan tara-tara, hanjin wuyanta suka fara bayyanar da tsoro domin ta san tun da ya ce shi zai dropping ɗinta school babu shakka da akwai abin da ya tsara. Tana zaune rigingine ta kasa zama daidai, ya ƙarasa dab da kunnenta ya kai mata cizo kafin ya ce, "Ko ki tashi ki wanke wannan munafukar fuskar taki ki shirya, ko kuma in yi bol da ke a ɗakin nan."
Kankame jikinta ta yi, murya na rawa ta ce, "Uncle, ba zan iya zuwa ba." Sai ya ɗago ya kalle ta a fusace ya falla mata mari. Da yake cewa ba za ki iya ba? Ni? Yaushe kika fara ƙoƙarin raina ni? Ok, don kwana 2 na raga miki ko? Ya faɗa yana taka mata ciki da ƙafarsa. Dida ta ce, "A don Allah ka yi haƙuri, zan je shi kenan, zan tashi yanzu. Don Allah uncle, ciki na please." Tana ƙoƙarin janye cikinta da ya maida dandamalin takawa yadda ya so. "Stupid girl. Ki tashi ki wanke jikinki, maza ki fito ina jira." Ya ƙara hankaɗe ta da ƙafar kafin ya fita. Yana fita ya fara murmushi yana faɗin, "Oh my little princess, yau na jin rigima. Ta dage da kaina sai na kai ta school." Dadin ta ya ce, "Kai ne kake shagwaba ta dama ai. So ba ruwanmu da duk abin da za ku yi. Jiya ma don kar mu ci abin da kuka siyo sai da muka yi barci kuka dawo." Dariya suka yi duka, sai ya ce, "To ba dole in shagwaba ta ba, ita kaɗai gare ni fa, sannan kuma ita ɗin ta musamman ce. So ko me take buƙata, komai tsadarsa da wahalarsa, har ma nisansa, in dai za ta yi farin ciki, zan yi mata kuma zan nemo mata." Sa lokacin momi ta yi magana. Wannan shakuwa taku dai in ta ƙara girma ta zo aure, ina ga mijin sai dai ya biyo ku gida ko?" Zai da ya dariya yana, "Wannan kuma ai dole ne, cikin sauƙi ma kuwa in mijin ya zo zai kawo mana matsala, tuni zan ba shi red card." To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata, ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.